الله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Amma da lasari kana tana daidai ka je karkashin barota. Ko dai daga nan ko daga can. Yau muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran. Aya kuwa in an duba ina jin 126. Muna da aya uku. 21 ku? Sai da shida ne ma ya kamata ce da ɗaya ne. Wa idh gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ka tuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da kai sammako, kai asubanci daga iyalanka ka fita tafiya aiki musamman don kare addini. Kana ajiye muminai wuraren zamansu don yin yaƙi. Annabi da kansa yake tsara yaƙi, yake ajiye kowa inda ya dace, yake ba da umarnin da yake ba da umarni. Shi isa duk abun da zai yi kirki, to lalle manya su riƙe shi. Sannan kuma yara ba korarsu ake ba, zama suke, su ne kayan aiki, su ne injunan aiki, su ne injunan da suke gurzawa. Amma kuma ba maganan da ta su koma gefe su zauna su kama surutu, la, su zama a ciki. Ana cewa isa kaga ko lafiya sun fi wa lafiya. Amma rabu na Yasir ina shekara 90 da wani abu ko da uku dai ko da menene ne, amma in ya harba kibiya ɗan shekara 33 bai iya harba ta. Lokacin da kake cikin to a rayuwar ba albarka, salbo ba bautan Allah muke ba. Hi Allah ma ya cire albarka har a rayuwar mu an cire mata albarka. Saboda menene? Duk abin da yake mana daɗi a rishi ake. To ko ya za mu ga alheri? Ba me yake da suna 93.
Ko 90 da wani abu. Tunda kibiya har ba ta ƙarfi ne, in baka da ƙarfi ba ta ruwa. Haka za ka ja ta ka gwada mata ƙarfi, wannan sandan sai ya tankwaso. Iya faɗin hannunka ya abu na, sannan ka sake ta za ka ji ta fita kaman abun mamaki, ƙaranta kanta ka san musifa ce ta fita. To yanzu ko ɗan shekara 70 nema wuri ke zauna, kai yara ku yi kaza. Kuna tsakiyan yaran nan, kuna tsakiyan aikin, ko amru bil ma'rufi aka samu yaran wannan ce tashi, wannan na ce tashi, wannan inda ana samun tsorbin dattawa, dandanan za a yi kiliya ɗin abu. Ku duba ko kwanan nan da muka ce magana, duk da wasu suna yan gunaguni, wani sai ya zama ce ba zai yi ba, sai a fidda ne a masallaci. In dai akan nafila ne ba za a fidda kai ba, amma akan surutu za a fidda kai. Shi ne wannan ka san mata ba ka san mata ba. Nafila dai ba a fidda kai, amma ba za ka taɓa kafa mana hira masallaci ba. Kuma yanzu dole za mu ci gaba da duba abubuwa, sai dai a ƙara ba fa a rage ba. Duk da muna samun tasgaro a sallah. Sai an tsara mutane malam kwana 3 an kuma ka dubi da sallar magariban nan da kai. Ana ce muku inda abun nan zai tafi daidai, kada ka motsi sai ka taho da kabbararka. To duk bayan an yi motsi ake kabbara. Ko kuma mu'uzami, gaskiya ba za a ce duka ba. Ko gani ta baya kana ganin akwai wanda ba sa yi daga baya. Amma yan gaba-gaban nan, malam, kuna cutar da mu, don kuna canza mana tsari, kuna canza tsarin Allah. In dai za ka motsa, to da kabbararka za ka motsa. To ga ko an je ka bi ka je tsakiya ko ka je kawai, ba dole ne kai kabbara dole ta gama a cikin ruku a cikin sajada ba. Domin menene abin da aka ce kai ba ka yi ka sha'afa ko ka yi menene, wata an kai daidai, wata ko sai a koma gidan jiya baragadan. Ai kuwa sai mu ta zama mu ta baragadan a kullum a dinga yin magana, tunda malam mutane ma fa sun san masu yin wannan lamarin. An san masu cullawan. In maganan ko ba kana da rauni ko duk na wanda ke limanci mai rauni ne. Don ni ba ina yin sallah ne ba irin lokacin da har yanzu zan iya irin wacce sallah, amma na daina yi. Zan iya yi me faɗuwa, na saba da faɗuwa, daga tsaye zan iya faɗuwa ƙasa. Da lada ake samu, to ba lada ake samu ba wannan faɗuwa. Ba a ce misalin na yara iya saurinka iya ladanka, a'a, a sallah kan ba iya saurinka, iya saurinka iya zunubanka. A sallah iya saurinka iya zunubanka. Abun in an yi kamar ɗan kwana 3 ko 4 ana ganin abun ɗan ya ɗan miƙe sai a komaro. Ai yara ne ake haka da su, abin ba tuta ba. To dai ku duba annabi da kansa ya tashi, ba sa koyi ba. Shi ya tashi ya yi asubanci, yara na bai kuma ba a yin abu haka kowa ya kama inda ya ga dama. Misalin wani ko gona je kawai sai samu abokansa ko menene kawai da na ce nan ma yayi, nan ma aiki ne. To ba aiki kuke ba, aiki banza kuke. A haɗu yadullahi ma'al jama'a. Taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala na tare da waɗanda suka haɗa kai. Kuma kuna ganin duk aikin da aka haɗu sai ya nuna muku mamakin yadda aka yi abu. Duk ran da komai yawan ku wa'annan suka yi tsubi, wa'annan suka yi tsubi, ina tabbatar muku za ku ji aikin ma ya fi wahala. Amma kana ɗauka, ɗan uwanka na ɗauka, wancan na ɗauka, wannan na ɗauka, dandanan sai ku yi aiki mai yawa. To haka dai annabi ya fito ya bi yana ajiye su irin da ya dace, shi ya san kan dajin, ya dubi kan daji, ya dubi ma gangare da tudu, ya duba ina ne ya kamata, ya duba itatuwa ina ne. Kunsa akwai wanda ya tsufa baya iya zuwa yaƙi, haka ake ɗaukansa, amma wannan ɗan jahiliya ne. Haka ake ɗaukansa A ɗauke shi akan dabba rojo-rojo, a saukar da shi, a ajiye shi, ai menene, saboda sanin bala'in yaƙi. Jahiliya ce fa. Zai tambaya nan, ya an gama tsara yaƙin, za ce nan wanne wuri ne? Ce wuri ne mai duwatsu ko mai itatuwa, wuri ne sahara, wuri ne mai rairayi, wuri ne mai dandankuwa, wuri ne mai kaza. Kaman baya ji, ce to ko yi amfani da dawaki kaza, ko kuma ko ajiye dawaki a nan, ko yi amfani da kafa. Kamar ga irin makaman da ya kamata ku yi amfani da su, ku fi bayar da ƙarfi ga wa'annan, saboda a nan za a rasa kaza, za a rasa kaza. Sannan a zo a faɗa masa yaƙin da su waye da su waye da su waye suka zo. Ba ma gani da ido ba yake amfani, makaho ne baya gani, sai dai a ce masa kabila kaza, kabila kaza sun hallara, kabila kaza ma sun hallara, kabila ma kaza sun hallara. Bai ji an ambato masa wanda yake ji da su bai ce ina su wane, ya ce ba su zo ba. Ina su wane fa, ba su zo ba. Ina su wane fa, ba a gansu ba. Ya ce to a fasa yaƙin nan, ba za ci nasara ba. Mai son ran yaƙi ce a ka tsufa yanzu, ka fara gigicewa ne, ana neman shawaran ka ne kawai, amma ba don za a yi ba, shawara dai ka faɗi. Ya ce to shi kenan, ba abin da zai iya yi sai dai ainihin abin nan. Sannan ya ce a yi kaza, a yi kaza, ilai ko yaƙin bai musu kyau ba. Ba in an ce a yi shugaba, kowa zai zama shugaban kansa. Wannan ja ta ci gaba da hira, ai dattijo ne shi ma, shi ma shekararsa 40, shi ma shekararsa 50, yana da dama yi abin da ya ga dama. Ta ko lokacin karɓar umarni ma baka fara ba. Wallahu sami'un, Allah na jin abubuwa duk da kuke faɗi. Alimun, yana sane da abubuwan da kuke aikatawa. Idh hamma ta'ifatani, lokacin da wasu jama'a biyu suka yanke, minkum an tafshara, za su fita, za su ji tsoro. Wallahu waliyuhuma, Allah ya tsaya ba su sai ƙarfafa musu gwiwa in suka dawo. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wal mu'minuna, mu'minai maza ko mata, ga Allah kada yake dogaro. Wa man nasaru illa min indillah. Wa laqad nasarakumullahu bi Badr. Ai kun gani, Allah ya saukar muku taimako a Badar. Wa antum azilla, duka duka kuna 300 da yan ɗoriya. Arna suna 1000 ba ɗan kaɗan. Su wa'innan naku jama'an makaman 'yan kasuwa ne suke da su, ba ma makaman yaƙi ba. Wancan ko sun zo da makaman yaƙi. Wanda ɗan kasuwa makaminsa ya zaɓi karya ɓarawo. Bai ma da niyan kashe ɓarawo, asalin ɓarawon da ba ɗan fashi ba. A damƙe shi, a rarrafke shi, shi ne kawai abin da ke tare da shi. To amma wanda ya fito yaƙi, makaminsa kowane iri na kisa yake tanadawa. A har nadama ake a ce an doki mutum ya sha, an harbi mutum da kibiya ya sha, wannan irin ne mutum kai, wannan mai harbi wannan iri ne kai da za ka harbi mutum ya mutu bai mutu ba. To a lokacin makamansu irin na yaƙi ne, ko kuma makamanku irin na 'yan kasuwa ne. Makamin koran kura, makamin koran kaza, makamin koran kaza ne. Saboda kana kuna yan kaɗan, ikon Allah, Allah ya ba ku wata irin nasaran da hatta in tunanin ta kai ka ce ya aka yi haka. Wannan 300 suka samu wancan 1000, kusan sai da suka kashe musu mutum 70. Ba a tsaya a haka ba, sai da suka kama mutum 70 suka ɗaɗɗaure da igiyoyi suka taho da su gida. Kaga su ɗin nan ‘yan ɗarin nan da ukun nan gaba ɗaya ba kama kowa ba, ko mutum ɗaya ba kama ba, an dai kashe.
Amma ko sun haura 10 ba su kai dai 20 ba. Da kasan wannan daga Allah ne. To saboda kana ai Allah shi ke aiki a kowane lokaci, baya azizun ne shi. Ina nan Allah Allah ne, duk da bin hogensa ne, wannan dunkulen hogen da muke kai nashi ne. Sama nashi ne, itatuwan ciki nashi ne, mutanen ciki nashi ne. Dole a girmama shi, a girmama masa, a girmama duk inda aka ce nan ɗakin Allah ne, to labudda a bashi wata daraja ta daban. Jama'a, a'a, na tsallake kuma wallahu waliyuhuma wa lillahi falyatawakkalul mu'min. Wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, daidai nake tafiya kai. Wallahi wa antum azilla. Shine dai jama'a, fattaqullah. Ku kiyayi Allah. Ku nemi katanga daga Allah. Katanga ku daga Allah bin dokokinsa. Barin abubuwan da ya haramta shine katangarka da Allah. Yi na yi, bari na bari. Ka samu katanga daga Allah, don haka sai ka roƙe shi. La'allakum tashkuruna, don ku gode wa Allah. Ayoyin kenan guda uku. Sharhul kalimat. Wa idh gadauta. Ay wadhkur idh gadauta, ka tuna musu lokacin da kai asubanci. Ana wal mugirati subha. Wal gudu adh-dhahabu awwalun nahari, fita farkon wuni. Min ahlika. Ba za a zauna wurin iyali ba, ya zama wurin iyali ya hana dukkan komai, wai ta bakin iyayenmu. Mutum ya karanta tun safe zuwa azahar, daga nan ya shiga gida ya ce ku yi sallah, shi zai je yi da iyali. Saboda kan min ahlika, ahlur rajuli, in an ce ahlur rajuli, kaga na Ahlul Baiti, Ahlul Baiti rasulillah, ka san matan shi. Ahlur rajuli zawjuhu wa auladuhu. Sune ‘ya'yan, su ne iyalansa, matansa ko matarsa in ɗaya ce da ‘ya'yansa, su da ahalin mutum. Wa min li ibtida'i gaya. Wannan ainihin min da ƙololuwan farawa inda aka fara. Idh kharaja sallallahu alaihi wasallama sabah as-sabti. Annabi ya fita asubahin ainihin asabat min baitihi ila Uhud, zuwa Uhud, haythu nazala al-mushrikuna bihi, inda mushrikai suka sauka. Naharu, eh, naharu. Wa ainihin na huɗu a bar hudun a dubu dai naharun wurin. Almuwafiqu yayi daidai da lissani ashara min Shawwal. 12 ga Shawwal. Sana 30 min alhijra. Shekara ta uku daga hijira. Da uku daga kai hijira ta yi dab. Yanzu mai ake cewa? Dubu. Da dubu ake farawa. Ya ma wadatar ai. Dubu ake farawa da shi. A wancan lokacin ana shekara da uku. Yau kaga ce yau muna 12 ko ga Shawwal. A'a. 12 ga Shawwal. Wannan hijiran nasu dai muke karanta. In a lokacin abin da ke cewa kenan. Yau 12 ga Shawwal, shekara ta uku daga hijiran annabi. Haka ake faɗi. Subhanallah. Kaga tun gashi ma kiri-kiri ma kuna cewa ya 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 ba mu ko awala. A lokacin abin da ake cewa kenan. Tun lokacin mutane ne ke mutuwa, ke rayuwa, ke mutuwa, ake haihuwa, ake mutuwa, ana haihuwa, ana mutuwa har zuwa yau. Kowace kwana na duniya kai aiko an yawa. Wa qad ra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ru'ya. Kuma kafin fitan nan annabi ya yi wani mafarki. Mafarkin annabawa gaskiya ne.
Fara'a anna fi sayfihi thulmatan, ya ga caɓewa a takobinsa. Thulma gebe gibi, kamar misalin da takobinka ka sari ƙarfe, kuma takobin naka ba wani takobi ne na kusa ku gani ba, ko ka sari irin wannan wayoyin nan wanda ake katanga da su, kaga an ka sare shi duk zai caccaɓa kaifin, in dai har ina da kaifin. Me ya kawo takobi na yi caɓe? Wa anna baqaran lahu tuzba, akwai wata saniya tasa ana yanka ta. Biyu kenan. Wa annahu adkhala yadahu fi dir'in hasinati, ya sa hannunsa a cikin wani sulke mai ƙarfin gaske, mai katanga, ba abin da zai fito daga waje da ya same shi kulla wannan sulke. Nawa? Wata awwalaha, sai fassara wannan mafarki nashi, caɓewan takobi, sani yadda ake yankawa, hannunsa da cikin sulke, annan nafaran min ashabihi yuqtaluna, lalle wannan fada za a kashe jama'a daga sahabbansa. Wa anna rajulan min ahli baitihi, akwai wani mutum daga iyalan gidansa, illa ba a san waye ba, amma tabbas akwai wani na jikinsa, yusabu, za a ji masa, za a kashe shi. To ka san kaddaran Allah, ba maganan mutum ya yi sanyi. Duk abin da aka faɗi, in kaddara ta za ku yi aron gama da kaddaran, in ma ku rage ta kun yi sa'a, ko kuma ta zo ta same ku. Wa anna dir al-hasid.